Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Wallahi anti, nake gaya miki zaman ba daɗi. Ga hayaniyar abokiyar zamana. Ta kai mu da har mun samu saɓani da shi, ya ce in taho gida in huta, ya sake ni. To shine sai momi ta ce in zo nan gurin ki kawai in zauna tare da ke. Ban da matsala.
To ai baki da matsala. In dai cikin gidan nan ne, ki saki jikinki, za ki ci mai kyau, za ki sha mai kyau, za ki kwanta a makwanci mai kyau.
Gaskiya ne.
To dama in ban da mako, Mazan nan da wulakanci baka sakan musu fuska ba ma ya ka kare da su bare ka sakan musu fuska.
Ƙaddara da rabon 'ya'ya ya za a yi, anti?
Allah ya kaddara naji, ba wa'azi na ce ba, amma kin san me zaki ki ja masa aji. Ko kiran ki yayi kar ki ɗauka.
A wane kuma in ɗaga tun da na riga na same ki.
Ki ci mai kyau, ki sha mai kyau. Ki ci mai kyau, ki sha mai kyau, ki yi zaman ki.
Tunda na same ki anti, ina wani komawa gidan? Ai ina nan tare da ke wallahi.
Abin da yake faɗa ba shi ne a zuciyarsa ba. Burin sai ya yi cuta kafin a farga ya gaba. Fuska ya nuna fes-fes amma a zuciyarsa kwai goba. Abin da yake faɗa ba shi ne a zuciyarsa ba. Burin sai ya yi cuta kafin a farga ya gaba. Fuska ya nuna fes-fes amma a zuciyarsa kwai goba. Abin da yake faɗa ba shi ne a zuciyarsa ba. Burin sai ya yi cuta kafin a farga ya gaba. Fuska ya nuna fes-fes amma a zuciyarsa kwai goba. Cin zarafi bai da daɗi, wanda ya yi shi ya yi zamo ne. Ƙarshen sa ba zai yi kyau ba, in ka ɗau duniya da zafi tamkar cakawa cikin ka kaifi. Za ka yi da na
Shahida. Ke Shahida. Lafiya? Kin zo kin zauna kin zuba uban tagumi ko uniform baki cire ba? Kina yarinya karama kin zo kina tagumi kina tunani, me kike tunawa?
Ba komai.
Shine kika zauna a nan kina tagumi.
Wallahi momi, wani abu na gani yau gaba ɗaya ya ɗaga min hankali.
Wani abu? To shin menene abun?
Wallahi wani bawan Allah na gani. Ya na matuƙar tausaya min. Wai ya zo wurin mai gadin makarantar mu yana neman taimakon dan Allah ko abinci ne an ci a rage a taimaka mai da shi. Wai bai da wurin kwana. Ko makwanci bai da shi, sai dai ya kwana a titi dan adam.
Kuma ya taimaka mishi?
To. Ya taimaka mai za a ce, amma shi kanshi buƙatar taimakon yake.
A shi kenan, tunda an riga an taimaka mishi, me naki na wani damuwa? Da za a riƙa samun masu tausayi yara irin ku, ai da an ji daɗi, kuma da rayuwar ma bata zama haka ba. Allah dai miki albarka.
Amma dai gaskiya momi, ki wani abu haka.
Me zan miki? Yanzu abin da nake so, ki tashi ki zo ki cire uniform ki ci abinci, in ya so sai ki ɗauko shi ki zo ki taimaka masa. Shikenan?
Allah.
Ai jiya ma 200 ban. Allah ƙara sutura. Irin wayannan mutane ɗari 200 sai ga na haɗa balance. Wallahi jiya ma da aka ci kifi a gidana. Tunda ana magana kwanan wake zai tafi.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum. A. Ya ja. Ikon Allah.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Wani lafiya.
Lafiya kalau.
Ya aiki?
Alhamdulillah. Lafiya kuma na ganki ba makaranta kuma kin zo makaranta? Ai malaman duka ba sa nan.
Dama gurin ka na zo.
Sai lafiya ku.
Ina wani bawan Allah Kwanaki da na ga ya zo nan wurin ka neman taimako na abinci ko wurin kwana. Ran da direba na zai zo ya ɗauke ni da wurin.
To, to, to. Yo, ki ce isu tu dan almajiri za ki ce. Eh, yaro mai hankali, isu dan almajiri. Na ga shi nan bayan sayan sukari.
To wallahi dama da na je na yi wa mama na magana akan abin da yanayin da na gan shi a ciki na tausaya masa. Sai na je na yi mata magana nake cewa bai kamata a bar shi haka ba. Sai ta ce na zo na tafi da shi ko ɗan aikace aikace ke taya mu.
Ayyo.
Kaga sai ya samu.
Allah Ya to alhamdulillah.
Na je mai sukarin ya kulle wurin, ba kuna jin ko kasuwa ya tafi ne?
A ba komai, barka, ai kai shikenan, ai ka samu kafa siga.
Na'am.
Kafa siga ya zo.
To.
Barka. Ai kai wato karanka ya tsinke a gindin ka ba.
To now.
Eh, ka daure a yau ya baka da bana ina gajiya. Ya na lafiya. Madalla. Alhamdulillah, ka gane shi. Shi ba shi baka 100 ba. Wato karanka ya tsinke a gindin magarya. A karanka ya tsinke a gindin ka ba. Ka daure akuya ka a gindin magarya. A jiya zuwanka. To muna tare da kai, ashe ka san da ke wannan yarinyar yar hajiya tana kusa.
To.
Ashe duk magana da muke da kai duk tana ji.
Sarki.
Eh, tana ji shi da yanzu aka katsa na ganta ba makaranta, na ce lafiya, ta je gunka ta zo.
To.
Wallahi dai Allah ya maka liɗifi, ya laɗifi ta fashe ma.
To.
Ta ce yanzu ma haka tana buƙatar ku tafi da ita wajen hajiyarta.
To.
Eh, za a sama maka abin yi a can.
To.
Eh, za a sa maka abin yi a can.
Baba na bita?
Ya, ayo, ai tafiya za ku tafi ko?
Eh, dama ta kai mu je ko aikace aikace, wurin kwana da abinci duk ba zai gagara.
To alhamdulillah, alhamdulillah. To masha Allah. To yanzu Malam Isu, sai kuma yaya kenan?
Wa lafiya shi kenan.
Cin zarafi bai da daɗi.
Sai ku tafi din. Eh, Allah ya kiyaye. Sai a riga kewayen mu. Ya yawa yawa a gaida hajiya. A ce baba batin mudi mai gadi iya gaisuwa. Yawa da Allah ki ce mata waken nan ya kare. Eh, waye wake ya kare. Allah ya miki albarka.
Baba na
Da lafiya yawa madalla. Allah ya tsare ka za ku je, Allah ya kiyaye. Kaga ba da ana samun yara irin waɗannan, to wallahi da an zauna lafiya a duniya.
Cin zarafi bai da daɗi, wanda ya yi shi ya yi zamo ne. Ƙarshen sa ba zai yi kyau ba. In ka ɗau duniya da zafi tamkar cakawa cikin ka kaifi. Za ka yi da na sani. Duniyar gamu ta sannu a sannu kar da murin sauri. Wani ya zaɓi cin amana, shi ko wani yaudara ce.
Hajiya, ga bakon nan ki.
Yawa, sannun ku, sannun ku hajiya.
Da ka daga na ga kana burbuɗa kamar kuɗin cizo ne.
Ba kuɗin cizo ba, rigar ce take suka da.
Sannu.
Yawa. Yawa.
Kafin na maka wata 'yar gajeruwar tambaya, a taƙaice ya kamata ka je ka cire waɗannan kayan. Ki je ki bashi abinci, ki bashi kayan da zai sa wa'annan masifar a fita min da shi daga cikin gidan nan. Amma kafin nan, ina so in samu tarihinka taƙaitacce ba da yawa ba. Menene tarihinka?
A gaskiya ne hajiya. A da farko dai ni almajirin makarantar Malam Mamman ne. Malam Mamman na gangare.
Ban ji ba.
Almajirin makarantar Malam Mamman na gangare. To cikin ikon Allah ana ta karatu, ana ta karatu a makarantarmu. Ni sai na tsaya na riƙe karatu haƙƙun, ban yi wasa ba. Akwai sauran almajirai da muke tattare da su a cikin makaranta, cikin ikon Allah su kuma sun riƙe sana'o'i. Wani yana wanki da guga, wani shushe yana gyaran takalmi, wani yana da ni duk ban ɗau wannan ba sai na ajiye wannan. Da yake karatu aka kawo ni sai na tsaya haƙƙun na dinga karatu, na dinga karatu hajja, na ta karatu. Sai aka waye gari ashe ni da nake karatun ni za a tozarta. Sai sauran almajirai da aka tarwatsa makaranta, Malamin mu ya tafi shi ma ya kama sana'arsa, su dama neman haka suke yi, suka bazu kan titi suna ta sana'o'i, suna ta siye-siye da siyarwa akan titi, su tsallaka can su tsallaka can.
Takaitaccen tarihi nake so na ji.
Yawwa, to shikenan daga nan kawai sai makaranta sai ta watsi. Sai suka tafi sana'o'insu, ni kuma sai na taho na ta raɓa-raɓa na je wajen mai gadin makarantar su wannan, ni ban san ma da ita ba. Sai mai gadin na kora masa bayani ya ce to shikenan in zauna a nan in dinga taya shi yana ɗan samman abinci. Cikin ikon Allah a kwana a tashi sai na ga ta zo ta ce wai in zo za ta kai mu gidansu wajen ummanta, za a taimaka min in dinga cin abinci in dinga ɗan kwana. Sai na ce to Allah shi miki albarka.
Abinci dai baka da matsalarsa.
Yawwa.
Kar ka ta yanke saka.
To shi
Allah isa ba ɗebo mana ruwan dafa kanmu ba kan.
Za ka ci, za ka sha.
Wannan zuba kamar kanya.
Mutumin kirki ne ni.
Kai anti.
Kai.
Wannan daga ganin shi ai bai kalan
Baki jin maganar shi ba?
Mutum baya yaban kansa. Mutum baya yaban kansa.
To shi ke.
Kuma ina son ladabi a cikin gidan na wannan kanwata ce.
To sannu sannu akan wata.
Kan shi. A bayan gidan, a ɗakin akwai bayan gida. Fita, ku je ku je ku je, a'a.
Abin da yake faɗa ba shi ne a zuciyarsa ba. Burin sai ya yi cuta kafin a farga ya yi gaba. Fuska ya nuna fes-fes amma a zuciyarsa kwai goba. Cin zarafi bai da daɗi wanda ya yi shi ya yi zamo ne. Ƙarshensa ba zai yi kyau ba, in ka ɗau duniya da zafi tamkar cakawa cikin ka kaifi.
Hajiya ina wuni?
Ina gajiya.
Lafiya ƙalau, ya kayayyaki?
Suna abinci ga suna ana ta business.
Wallahi na gan su, gashi sababbin ɗiba ma.
Ga su nan wallahi an kakkawo wasu ma, akwai wasu a ɗaki.
Ke kin gane nake jin daɗin kasuwancin nan kuwa?
Allah ko?
Wallahi.
Ba dole ba.
Ke kin ga abin arziki mutane sai shishigowa suke yi. Na wurina ma ya ƙare shi yasa nace to bari in ƙaraso in ɗan dudduba wanda ya kamata.
Ok, Allah sarki. To ai ga kaya wasu ma suna ɗaki ko a kwaso su.
A'a bari mu gama da waɗannan su a ɗan dudduba su ba.
Wani lissafi kuma in ban da abinci.
To wancan nake tunanin 250 ne ko guda 150 ne? Nake tunani wanda na ɗiba.
Kin ga, ai tsakanina da ke ba wani lissafi. Kawai ki kawo ko nawa ne a hannunki in zura su a jaka. Ai ba wani lissafi tsakaninmu, mene wani lissafe lissafe, ga kayayyaki nan an ka sabon kawowa, in kina so ma akwai wasu a ɗaki sai a ɗiba ki je ki harkar nan, ai business ne, Allah ne ya haɗa mu.
Hajiya, a cikin maganar da kuke yi sai na ɗan tsinkayi wani abu wanda ya kamata hankalina ba duka na bayar akan wannan aba da nake dannawa ba. Waya. Na ɗan raba hankalina biyu, rabi ina ɗan fahimtar me kuke cewa. A cikin zancen ku na ji wani guri inda kike cewa ke ba kya gane lissafi, ta baki koma nawa ne da ya zo hannunta, ke lissafi ba gane shi kike ba. Yawwa, kuma kike cewa wai ke duk ɗaya ne da ke da ita. Sai na ga to tsakanin ɗa da mahaifi ma akwai cinikayya, akwai lissafi, saboda duk harka ba a yin ta da ka. Kuma Hajiya kar ki manta, idan ke ba kya lissafi ba kya rubutawa, a kasuwa ai su suna lissafawa da rubutu da komai, kuɗi za su dinga hawa.
Ya kamata duk abin da za ku yi ku dinga yin lissafi.
Gaskiya kan kai ma ka kawo shawara.
Ka kawo magana ne.
Yawwa.
Sai a Eh, gaskiya ne.
Kuma fa haka ake ciniki.
Yaya lissafin kike?
Dan albarka.
Ni mi lissafin da ke in warware muku abin da ba ku gane ba.
Shikenan.
Yawwa.
Sai a lissafi.
Da nawa kika ɗauka kayan?
Da na ɗibi guda 250, ina tunanin ko 150 ne? To na fi dai gasgata da guda 150 na ɗiba.
150.
Eh.
A waccan ɗaukar kenan.
A wancan ɗaukar.
Ba ta binki komai?
A'a, ba ta bi na.
Ba ta binki. To a wancan 150 ɗin da kike tuna.
Akwai wasu kuɗaɗe mana ko?
Ko? Kin san abin mantawa idan abu ya yawa.
Ka gani ko?
To bai kamata a ce ana mantawa ba.
Abin da maganar ka ta zo.
To tuno daga lokacin zuwa yanzu nawa ne?
Za su kai 80,000.
80,000?
An yi haka za su kai.
Ba wasu ƙananan bashishika a baya daga iyanan ne?
Mantawa na yi.
Ta kawo wasu kuɗi a shekaran jiya.
To.
80,000 ne dai balance, kuma akwai kayayyaki a gurinta wanda dama ta ce in ba su siyi ba za su dawo da shi.
To ka ji zance ko? To an sai da wancan kayayyakin raguwar ko suna hannunki?
Da akwai raguwa a hannuna.
To sai a lissafa har su koko za ki dawo da su?
A'a, zan dawo da su tun daga wasu sababbin ɗiba na gani.
A to ba komai. Ba matsala. Ka saka mu a wannan account ɗin da na tura maka shekaran jiya ne ko jiya ne? Ba komai. A ina da alert ƙwarai da gaske zan gani. To ba damuwa, na gode.
Yau ma da an koma dai gashi. Akan lamarin makarantar ce na zo na same ki. Wallahi wannan karin abin da suka ce kowa sai ya bar naira 67,000. Kuma sun ce duk wanda bai biya ba zai iya rasa abin da yake buƙata a wannan. Kuma sati 2 suka bayar kacal. Na ga ya kamata in zo in gaya miki.
Me yasa ne Yakubu ba ka son ɗaukan abu serious a harka ta makaranta? Me yasa kake haka? Ai ya kamata ka riƙa gaya mun ko a waya za ka kira ni ka gaya mun, ma baka samu wayata ba, baka san gidan ba ne? Haka kawai kwatsam ka ce kana da ni 60,000, ka ce wai kuɗin makaranta kaza kaza kaza, ba shi da daɗi. Ba wai zai gagara ba ne, amma gaskiya ba na jin daɗin haka. Nan gaba idan abu ya fara irin saura sati ko kwana 10 ko kwana 7 haka 5 dai, za ka iya sanar da ni, saboda ai ba a ƙasa nake ɗiban kuɗin nan ba, ko ba haka ba? Ko ba ni da kuma kuɗi a hannuna, akwai kayan kuɗi.
Ki haƙuri wallahi, na ce miki na kira wayarki kullum a kashe, kullum a kashe.
To baka san gidan ba? Ai sai ka zo ka same ni ko?
Shi da zuwan na tukunna. Ki taimaka min da Allah.
Ba ka da matsala, kawai dai ina so a dinga faɗa min da wuri.
Hajiya gashi.
Da Allah kai dani zan zo.
A dani?
Eh.
Ai na ga kina ta zama baki je kin ci a dani.
Eh, kai shi zan sai ka zo. Zan.
To na yaron ki ne ko almajirin ki ne wannan?
Ko ɗaya. Ba almajiri ba ne kuma ba yaron gida ba ne.
Wai?
A cikin gidan nan yake tsindin.
Gidan nan? Cikin gida? Nti na shahida ne, ina so in tafi ma ni ana ta kira na.
Shahida tana can tana bacci a ɗaki.
Eh, ƴan mata. Ba an tashi in tafi.
To shikenan.
Sai na shigo to
Ba matsala, zan kira ka sai ka zo ka karɓa. Ba ka da matsala.
Jaji Makatu.
Na'am.
Ba na so a ce lafiya yawan kawo ƙorafi ko tambayoyi ko tutsowa a cikin zancen da babu kai. Amma da sai ina da tambaya ne. Wannan da ya tashi yake ta lissafe lissafe kamar a banki. Na ce ya kuke da shi?
Kai, ni ina ce ma wani abu ne, ɗan uwana ne ai. Ɗan uwana ne, ƙanina.
Ɗan uwa ƙani? Ƙani wani irin kusanci haka a ƙanin ɗan uwan, yaya kuke da shi?
Jinin mu ɗaya.
To shi kenan, magana ta ƙare. Da dai akwai Eh, da dai akwai magana kafin hakan, amma tunda na ji yadda kuke ba ka shiga tsakanin ɗan uwa kai wata magana ba.
Ko akwai wani abu ne? Ai ya kamata ko ɗana ne na ciki na kamata ka gayan gaskiya, tunda kai kaga kana gaya mutum gaskiya.
To na tofa.
Wani abin ne ka hango dan na san ka da hange-hange.
Yawwa. Anti, a matsayin duk wani namiji da ike duniyan nan ko ike garin nan kwakwara wanda bai rasa komai a jikinsa ba. Ba rashin ci, ba rashin sha, zai iya wa kansa komai. Ƙaƙƙarfa namiji a wannan zamanin da muke ci. Bai kawo miki ba ya zo karɓa a hannunki. Abin nazari. Sannan kakki manta anti, a matsayinki na mace ba miji ne da ke ba, ke kike samo abin da za ki ci. Ga Shahida a gidan nan, ga ni kaina baki samun gefe ba, an samun kwano, duk abin da kuke ci a gidan nan tare ake ci da ni, ba ni da gefe, komai da ni ake yi. Nauyin mutum uku hakke A ce an dira a kanki, kuma wani ya zo shi ma ya ce zai yi sukuwa a cikin kadararki da dukiyoyinki. Namiji ka karfa irin wannan gardi wanda zai iya wa kansa komai. Wannan shi kansa abin nazari.
Ai ni daga yanzu ma ka sa ni cikin nazari.
To.
Na fasa. 60,000 ne zan ba da kuɗin makaranta, to na fasa.
60,000?
60,000. Kila ma ƙarya yake haɗa baki suka yi da 'yan matansu na makaranta a zuwa a cuce ni. Na fasa.
To ai akan yi haka dama. 'Yan makaranta sukan cuci iyayensu da abin da iyayen ba su sani ba na daga kuɗin makaranta, wasu sai su ƙirƙiro sunan wani abin, musamman iyayen da ba su yi karatu ba.
Wasu ɗaliban ba? Amma wasu ba sa yi, lokacin mu ba mu yi haka ba. To me yasa za a mun?
Kin gani?
Kaga?
Wani ya je ya ce babansa za a ba da kuɗin visibility. Ya ce visibility nawa ne, sai ki ga ya ɗau kuɗi ya bayar, haka suke yi. Wani abun ba shi da suna, ba shi da tushe.
Shi yasa nake son ka a cikin gidan nan, an gama ba zan ba. In ya sake zuwa ma da kai zan bar shi, in ka ga dama ka kore shi.
Alhajjaji. To wallahi na san yadda zan ma in ce kin bar ragama a hannuna.
Shikenan. Komai na danƙa maka.
Na gama, an gama. Jaji Makatu. Jaji Makatu.
Ba komai.
Oh, so nake zan fita motar ki.
Ka ɗauki kiɗin yana kusa da inda ka ajiye abinci kan dainin nan. Ka ɗauki ƙaramar amma don ina so in fita nima da babbar.
To shi ke. Shahida, kika ce in zo mu zauna, ce to gani dai na zo mun zauna, me yake faruwa?
A zauna a tattauna ne dama. A zauna shiru.
A zauna a tattauna banda zama da muke da ni da ke da Hajiya ai ta hira cikin nishaɗi tamkar wani naku haka kuka riƙe ni. Ani an gama yi min komai.
Eh, ka san komai na rayuwar duniya ai yana buƙatar sirri ko?
Sirri, eh, gaskiya za a iya yin sirri.
Ka gani? Ni ko da Allah in tambaye ka mana in ba damu.
Allah isa na sani.
A gida kafin ka taho.
Na'am.
Ba a ma alƙawarin haka aure da wata ba ko an ma mata haka?
Ni da na zo bara da kwano da allo, aikin kenan, shiga can bara, wani wajen a samu, wani wajen a rasa. Kuka ɗauke ni kuka maida ni haka fes. Ni ai ba abin da zan ce da ke, kika yi min sutura, kika yi min riga, kika yi min wando. A halin da kika ɗauko ni kika maida ni a haka, me za ki tambaye ni ki dinga tattogewa ki kasa gayan ni, ki gayan komai?
Wannan duk da ba za ka ga wani matan daga yarinta za a ce wancan matar wane ce, amma kuma za ka ga ya ɗore.
Eh, akan yi haka, amma ni dai babu hakan a kaina. Ba wani shirin haka a kaina. Haka na taho zik.
Da akwai abin da nake so zan gaya ma.
Menene?
Wallahi.
A'a, gaya mun mana, in wani abin ne ki gaya mun.
Magana ce dai ai da nauyi.
A'a, ai sai ki fito ki ce min kaza, kin ɗauko zance tiryan tiryan. Amma daga ƙarshe kuma kin tsaya kina ta ɗan nuku-nuku, kina sunkui da kai, sai in sha jinin jikina in ɗauka wani abin ne ya faru.
Dama zuciyata ce ta daɗe tana da kun wani abu, na ga kuma bai cancanci in bar shi ba.
A'a, gara ki sauke shi wallahi, ni ma na goyi da bayan ki, gara ki sauke. Duk abin da zai dinga miki yawo a zuciya har da dako, gara ki sauke ki huta. Ni ma na goyi bayan haka.
San an ce barin kashi a ciki bai magani.
Ba shi da maganin yunwa, ba ya yi. Ba ya yi.
Gaskiya zuciyata ta daɗe tana da kwan sanka. Na ji ka zabura kamar na watsa magarwashi. Da matsala ne?
Shahida so. A'a, ba matsala ba ce. Amma Shahida, to in kika biyo ta wannan layin sai in ga kaman lokaci ne yayi da zan bar gidan nan. A tarkata min ina nawa a ce in bar gidan nan. In bullo da wannan abun a ji shi daga.
A'a, ko dai kana nufin ka ce ba ka so na?
A'a, a'a, ni ba zan ce haka ba, ba zan ce haka ba. Ce haka ba, wane mutum, wane mutum. Daraja kan daraja aka yi ma wannan, aka suturta ka da ɗan tsummo kara na aka na zo gidan nan aka yi min komai, kuma a ƙara yi min daɗi da ɗungushin duka.
Yanzu dai ba wani dogon zance za a ja ba. Zan baka kai shawara da abin da ka yanke ka neme ni.
Alhamdulillah ja.
Madalla.
Ya ƙoƙari, ya yara kuma?
Alhamdulillah. Lafiya ƙalau.
Wato kin daɗe kina ta abin nan ɗin cewa a gaya miki idan wani abu ya taso na mustajaba. To a yi miki bayani.
Insha Allah.
To haka ce ta sa sai wani abu ya taso sai na ga ya kamata a ce na zo ne miki bayani a kansa. Wato wallahi ajiya duk kwanansa ya buhuje ne ta ko'ina.
To sai ya kasance in dai kuma Allah ya sauko da ruwa, to fa kuma sai dai kowa ya sallah a gida. Wallahi sai dai kowa ya sallah a gida. To kuma ga ladan jam'i da shauransu. Sai na ce to ya kamata tunda kin daɗe kina ta maganar cewa idan abu na mustajaba ya taso a zo a same ki a miki bayani. Haka sai na tattako na zo na ce to bari in zo miki.
Ka kyauta, ai gwara ya kamata dama ku riƙa rakaɓa mu ma muna samun ladan a gurin Ubangiji.
Kwarai kuwa.
Ba komai ba zai gagara ba insha Allahu. Nawa ne kwanan zai ci?
To wannan ina ganin sai mun zauna da ma'aikatan tukunna. Abin da muka yi insha Allah sai in miki bayani. Insha Allah.
To ba zai gagara ba koma nawa ne insha Allahu. A yi komai da komai yanda ba zai gagara ba. Insha Allahu za a bayar a yi.
To shikenan.
Aka taimaki wasu bare wannan taimako na Ubangiji? Ai sai ka ga mu ma Allah ya taimake mu.
Gaskiya Allah, wallahi wallahi.
Ba komai, ba ka da matsala.
To Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Da Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara buɗi.
Amin ya Allah. To amin, na gode.
Allah ya ƙara fatayi. Bari in koma.
Yau to shikenan, na gode, a gaida gida.
Allah ya saka da alheri. Yawwa.
Allah kiyaye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba hajiya, haba hajiya. Kina sauraron rediyo, kina jin abubuwan da suke faruwa na irin waɗannan mutane da suka ɗauki wasu abubuwa ba na sana'a ba suka mai da shi sana'a.
Wace iriyar sana'a kenan?
Akwai mutane da za ki gani 'yan kirabin shot waɗanda za su dinga ɗauka abu ɗan dai ci da addini kawai a taƙaice. Abu na addini to su wannan da shi za su yi riga, su yi wando, su yi sutura. Kin ga wannan abun ka zauna a masallaci kallon sa saurayi ne mai ɗan ɗanyen jiki zai iya kowace sana'a. Amma izo yana neman taimakon masallaci nan ya huhuje. Yanzu dan Allah sai an zo wajen ki taimako in zaki ba gidan marayu ne ya kamata ki taimaka ba, sai mutane an zo an kirkirci da addini hajiya.
Haba kai kuma. Sai ka ce ba musulmi ba? Masallaci fa ya ce kwanukan masallacin duk sun ɗaga. Ai komai ya kamata abin Allah ne fa ya kamata mu taimaka. In ba mu taimaka ba wa za mu muka taimaka yan gari ma barantana abun bautar Ubangiji? Kaga ba na son haka.
Hajiya.
Amma ka kawo bayani fa. Ka san duk abin da ka faɗa ba na tsallakawa.
Aha wato yau
To ba zan ba. Ba zan ba. Ci da addini ne wannan ya zo har cikin gida.
ci da addini har gida.
Magana ka ba ka taɓa gaya min ba daidai ba.
Sauran malamai ai bin su ake a kai musu, wani kuma zai biyo ka har gida yaya?
Da matsala.
Me bambancin su?
Akwai. Da manufa.
Ato hajiya ni fa yau shawarma nake so in je in sha.
Ƙwarai. Da boga.
Da boga da sauran su pieces Da motar ki nake so in fita.
Ba zai gagara ba. Yana can kan kujera je ka ɗauka.
Makullin?
Mukullin.
Kuɗin fa?
Ka ɗauki jakartawa ka ɗauko nawa ne zai maka.
Good observation.
Abin da yake faɗa ba shi ne a zuciyarsa ba. Burin sai ya yi cuta kafin a farga ya yi gaba. Fuska ya nuna fes-fes amma a
Mai unguwa da kanshi.
Hajjaji, sannu.
Sannu da zuwa.
zuciyarsa kwai guba.
Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Ya ƙoƙari, ya himma.
Alhamdulillah. Dan Allah dan Annabi kai haƙuri ban san kai ka shigo ba. Ina nan ina shirye-shirye a gida. A cikin ɗaki ya haƙuri.
A babu komai.
Sannu da zuwa.
Babu komai, alhamdulillah, ƙoƙari. Ya himma.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ya ayyuka.
Alhamdulillah.
Wato ba komai ne ke tafe da ni ba, Hajjaju. Magana cikin sai idan aka ce Allah ya maka wani nau'i na girma, ya ɗora maka nauyin mutane, to sai dai a riƙa yin haƙuri.
Mm. Mm.
Amma ɗan tsegunguma, ɗan kunji-kunji, dole sai ka ɗan riƙa ɗan haƙuri da su.
Wani abun aka yi?
Eh, magana ce a kanki. Eh, ɗan tsegungumi ne ake a kanki, a ce wai gida ya zama kamar kasuwa, wannan ya shiga, wannan ya fita, su ba su gane ba, wai ke tunda baki da aure su ba su fahimci abin yadda yake ba.
Kenan ka ce dai ba abin da ake illa yi da ni a cikin unguwa. Ana nan ana yi da ni.
A ba haka ba ne, ba haka ba ne, ake san da yake wai mu masu gari ne, to dole a ɗan kama mana wannan ɗan ƙaran. Sannan kuma ni ma ai ana yi da ni. Eh, wai ni ina mai gari guda ana tsammanin za a yi min hakimin kunci nan gaba, ko kuma a min ɗan magwamin Kano, ko kuma bulaliyar Kiru. Duk ga su nan, ga sarautu nan iri-iri. Ko karar Kano, za a min kokarar Kano ma nan Allah da nan gaba kaɗan za a min kokarar Kano.
Allah ya baka, Allah ya sa.
To yawwa, to aka ce to ba za a yi min kokarar Kano ina da mace ɗaya ba. Wai ni ba adali ba ne bayan Allah ya ce in za ka yi aure ka fara da biyu, in za ka yi adalci, in ba za ka yi ba ka yi ɗaya. To wai yanzu Allah ya tashi a ƙiyamarsa ni in je gaban Allah da mace ɗaya ba adali ba, ni ba adali ba ne kenan? Shine ce duk ku kwantar da hankalinku.
Da ita maganar Hajiya da magana ta mai mace ɗaya duk an kawo ƙarshe. Shine zo mu yi shawara da ke.
Me kenan?
Yawwa, ke ki kauce wa wani tsegungumi na mutane na rashin miji, ni kuma in kauce wa tsegungumi na mutane na mai mace ɗaya. Mu haɗa kai ni da ke mu rufe asiri mu ɗaura aure.
Ai ba a ƙin aure. Zan yi shawara, ka je zan yi shawara.
To, ita shawara kan haka take, amma kin san wani lokacin ka shawara ta shaɗan ya shigo ciki. Duk wani surutu da za ka miki, ina da shekaru, ina da waye, shi iya shekarun ne, amma inda kika san ko ina garaf nake.
Ba sa'ar ka bace. Ka kama kanka, ka wuce ka fita ka bar min gida. Ni sa'ar auren ka ce? Na ce ba zan yi ba, ko kuma in sa a fita min da kai yanzun nan. Au, shiga da fita da ake kaman kwari, kaya nake siyarwa. Ba na son shishigi, ba kuma na son ƙananan magana. Don haka, ka kama gabanka. Ɗan dago!
A yi shiru mana, ai mai gari mai anguwa ba a
Mai unguwa ya zub da mutuncinsa, ba dole abu ta kai a taka wannan ce irin magana ce.
Maganar aure ita ce maganar zub da mutunci? Maganar auren?
To ban shirya ba.
To.
Ba kuma zan yi ba.
To Allah To Allah so.
In ma zan yi ba zan yi da kai ba. Insha Allah.
Allah so. Allah so. Magana ce ta kariya kuma Allah da mu ma daga mun daina. Duk wanda ya zo mana da zance za mu faɗa masa gaskiyar lamarin. Wannan akuya ce da fatar da buzun kura, ba mu san abin da yake ciki ba. Ko ma me ake ciki ko kike ɗiban mutanen da ke kanka.
Jaji Makkatu. Jaji Makkatu. Ai dama ina zaune ne dai.
Zan zura maka. Jaji Makkatu. Ku shigo mana, ku shigo mana. Gidan yau ne, aiki ne tun daga nan gonan abin da ke can duk gidan ne.
Allah ya da buƙatar mu Daga ganin gidan gidan masu
Uwa ɗaya uba ɗaya, ya fi ƙarfin wasa.
Ni ma da confidence ɗina wallahi.
Bismillah, shigo mana. Anti. Ya gida. Kuna lafiya? Anti, wa'annan su friends ɗina ne sosai. Tare muke kuma da kuma da su a makaranta.
Gaskiya ne.
Matsalar da na samu su ma sun samu daidai da irin matsalar. Kuma wallahi wannan kin ga muhimmancin su a da ake faɗa su ina da a wancan karan. Amma a wannan karan tare aka duka an mu da kasuwa a ƙasa.
To fa. Karatu mai muhimmanci sai aka zo a mun shi a cikin gida. To kai me ka karanta?
Hajiya, abin da ne na karanta ba wani abu ba ne ba, direban jirgin ƙasa na karanta.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Direban jirgin ƙasa. To kai kuma fa?
Eh, da yake ni Hajiya ina karatu ne a ɓangaren kula da tsirrai.
Batsa za ka ban a cikin gida? Tsirara?
Anti, ba haka yake nufi ba.
A nan za ka yi batsa a gaban Hajiya? Bai kamata ba.
Tsirrai ba na ce, irin fulawoyi ba.
Wannan shuka yake nufi.
Yawwa, irin na gidan masu kuɗin nan. So mu ne masu kula da shi.
Kuka zo ku shuka min shi a cikin gida tunda gidana ba fulawa ko?
Taimaka anti, a duba mana dan Allah baki da ai mana baki da tunda ya tabbata.
To kaga, wawa ba mahaukaci ba ne, idan ya ci kasuwa gida zai koma. Don haka ka shiga hankalinka, ba zan yi ba. Alkawarin da na ce ka zo ka karɓi na 60,000 na fasa, ba zan yi ba na ce.
Inna lillahi.
Na ce na fasa.
Allah dan annabi ki taimake ni anti, ki taimake mu dan Allah dan annabi. To ku haƙura mana dan Allah,
Haƙura, kin ga Hajiya, dan Allah ki haƙuri, ki ba shi da shi dan mun haƙura.
Duba mana dan Allah.
Me kake jira da su? Ba za ka ci musu mutunci su fita su bar min gida ba.
Da ki dan bani minti kaɗan in tambaye su.
Na baka.
Ni kin san kaidi na ko kuma al'amuran da baki nake yin su. Bawan Allah, a bayananka na ji, me kace kana karanta?
Ina karantar direban jirgin ƙasa ne.
Jirgin ƙasa. Jirgin ƙasa wannan namu da yake tafiya yake yawo ya bi ta tasha ta daji, shi kake karanta?
Na railway ba?
Shi.
Na railway.
Ka ɗau aiki. Wallahi za ka rasa abin yi, ka je ka samu karatu wanda yanzu za a kira ka kai aiki. Hajiya, jirgin ƙasa ne, kina hawa?
Gaibi kenan, sai ni tun da nake ma ban taɓa gani ba, sai dai in ya wuce ta titi.
To balle ni sai dai a hoto.
To.
Kai ɗayan, me kace kana karanta?
Ina kula da tsirrai ne.
Ba za ka daina batsa a gidan nan ba?
Ba fa batsa bace ba Hajiya.
Anti, shuka ake cewa.
Fulawoyi da Hausa ne tsirrai.
O, fulawoyi da ake shuka kuma ka canja musu fulawoyin zaka canja wa suna?
Kai dakata, dakata. Dan uwanmu ne kai kai.
Kai, Iya bakinka. Na ce ka iya bakinka.
Hajiya.
Na'am.
Na gama nazari akan bayanan su ungulu da kan zabo.
Aka zo a mun a To fita da su.
Aka zo a yi. Tas.
Wai yanzu wannan mu zai da hankali wannan gayan?
Ko ku fita ɗaya bayan ɗaya ko in dake ku ɗaya bayan ɗaya na
Ba za ka ci musu mutunci ba ni ba.
Wallahi sai na gaya wanda aka san rashin mutunci.
Ni fa akan sai in yi kisa sai a rasa rai.